بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج.
Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sura ta sauka a Maka gaba ɗayanta, tana da ayoyi guda 44, tana da kalmomi guda 226, tana da harafi 861. Wa bi isnadi annabi Abbas fi qawli ta'ala sala sa'ilun bi azabin waqi'in. Allah ya ce mai tambaya shine Nadari ibn Haris, aka ce Nu'man ibn Haris, mutum ne a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da farko mutumin kirki ne. Na'am. Da farko mutumin kirki ne, sai kuma a ƙarshe sai zama ɗan wuta. Duk wanda iya rayuwa da Annabi Muhammad ya zama ɗan wuta, asara ta yawa ba kaɗan ba. Annabi alaihi salatu wassalam an zauna a wani gun ake taruwa a wajen, ana ce ma Gadirun Kham, an cika a wajen. Annabi alaihi salatu wassalam sai fito ya rarraba mutane kayan abinci. Mutum ɗaya in ya ɗan kwano sai annabi ce na biyu shiga. Ƙarshe annabi duk ya rarraba wannan kayan abincin. Sai bi abi karrama Allah wajahu, kamar yadda aka sani, sai kuma shi kaɗai ne annabi bai ce da shi Aliyu je ka ci kai da wani ba. Sai dai a da kowa ya tafi cin abinci, kaɗai ne babu. Sai ya juya, sai ya tafi nemo wanda za su tare. Sai annabi ce Aliyu ya za ka tafi? Ya ce wala Rasulullahi, kowa ya samu abokin ci ni ban samu ba. Sai annabi ce ba Aliyu ka yi gaggawa, ai kai na tanadar wa kaina da kaina, ai da kai za mu ci Aliyu. Aliyu ni da kai ana wa anta bi manzilati Musa wa Haruna illa la nabi ba'di. Yace Ali ni da kai kamar Annabi Musa da Annabi Haruna ne. Annabi Musa da Haruna uwa ɗaya uba ɗaya. Annabi siffata Aliyu da shi akan haka. Yace illa babu annabi bayana. Aliyu da za a tsaga jini na sai an ga gurin ka, da za a tsaga jinin ka sai an ga jini na. Yace Aliyu ni da kai Allah ya halicce mu da jikin ruhi guda ɗaya. Aka ci abinci aka gama. Annabi alaihi salatu wassalam da rabin sauran wannan aiki sai tare mutane wa kan tudu. Ya ayyuhal ashabi, ya ku taron mutane na abokan zama na aka la ilaha illallah. Sai ɗaga hannun Aliyu ya ce man kuntu maulahu wa Aliyu maulahu. Wanda na zama jagoransa ne, to ku sani yau Aliyu ma jagora ne, shugaba ne. Wanda magana sai ta yi kusa zuwa. Wannan Nadari ibn Haris, aka ce Nu'man ibn Haris, yana can unguwarsu, sabon annabi ne, mutumin kirki, mai ba da zakka, mai sallah a cikin mutane ko da yaushe. Sai aka je aka ce wa kai dama babban mutum ne, yana da yara da yawa. Aka ce ai yau annabi a Gadiru Kham ya riƙe hannun yaron nan Aliyu ɗan wajen Abu Talib, ya hau kan tudu da shi, ya ce wannan ya zama shugaban ne, shi ma shugaba ne. Sai Nazar ya ce annabi aka ce yi, Aliyu aka ce yi. Kawai sai ɗauko na kawai sai taho. Ka san tsautsayi. Shi kuma annabi ba a yi masa hawan ƙawa, ba a yi maganganci. Idan ya faɗi magana ka san Allah ne ya faɗi wannan magana. Shi sai ya bai kan fahimtar magana ba, sai mai ya ce zai shiga wannan wurin Allah kuma sai ya daƙile shi. Izo ya ɗaura dawakansa shi da mutanensa. Annabi ce ah, Na dare ne? Yace eh. Kwana biyu ce Allah ya Rasulullah, dama na so in zo wajen ka, kuma yanzu sai na ji wani labari. Ya Rasulullah, yace na'am. Ka ce Allah ɗaya ne, kan mai shirka da shi, mun yarda. Ya Rasulullahi, ka ce kai ma'aikin Allah ne, muka sallama maka. Ka ce za mu tsaye da sallah biyar kullum ba fashi, ya Rasulullahi, mun karɓa, muna yi a hannunka. Ka ce za mu je aikin haji, ya Rasulullahi, mun je haji. Ya Allah, ka ce kuma za a yi azumin Ramadan tun safe zuwa dare, ba ci ba sha ba sha'awa, mun yarda. An ce ya kai ka ce za a ba da zakka, duk mun kawo. Wannan can gona sai dai an ce wai ka ɗaga hannun yaron can Ali. Haji ba Allah ka san wasu ba su da kunya ba. Ka ɗaga hannun yaron can Ali ka ce wannan man kunta maulahu fa Ali maulahu, wannan ka zamo shugabansa ne, Ali ma shugaba ne. Wasu ne so in zo in ji anya sai ce annabi to haka ne, ni na faɗa. Sai ce to ya Rasulullahi, kai ne ka ƙirƙiro ko Allah ne ya ce ka ce inda kake shugaba shi ma shugaba ne? Sai manzo Allah ce na rantse da wannan yake hannunsa, Allah ne ya sanar da ni na faɗa haka. Sai ce to, sai juya sai ce Allah, idan maganar da manzon Allah faɗa gaskiya ce, kai ka faɗi magana, Allah ka jefan da azaba. Ka ji wani sha-sha-sha, ka ga asara ta tabbata. Shi ne Allah ce sada sa'ilun bi azabin waqi'i, mai tambayar mu azaba ya tambaye mu azaba. Lil kafirina laysa lahu dafi'un. Kaga sai Allah ta ki annabi mai da shi ma kafiri. Wato ka ce in magana da annabi na ƙarya ne, bai taɓa yi ba ko ta wasa. Shi ka fito ka faɗi wannan kalmar. Sai Allah ce kafiri in azaba mu ta fito, laysa lahu dafi'un, ba shi da mai ture ta, saboda min Allah zul ma'arij, daga Allah take ba abokin matakar al'arshi, daga Allah take kawai azaba ta wa zai tare ta. Nu'man aka ce na bari kan ya ƙara sabon dokin sai aka ji tas ya yi tsalle ya faɗi. Allah ya kwala masa buwata ta wuta. Wallahi tun da ya tsakiyar kan sai da kan fita da wurinsa, aka ce ta kamar zakarinsa ya dunkule a ya bushe kamar dutse ya koma. Ka taɓa da wasa ne ka ce in maganar da wannan ya faɗa gaskiya ne, Allah ka je wanda azaba. Wai Allah ma wai ce ka san mutane wasu ba ku ne, ka ce Allah ke ka da azaba, to ya tafi ka. Ya ɗauko tsakuwa ya kwala masa sai ce ka ce ta fita tun daga nan har kafa a tsakaninsa ko ya ƙara ko sai annabi ya ga mutum yana ya bushe, sai ga Jibril, Allah ce a kai da kai. Ya ce in gaskiya kake Allah yake kwanta azaba, Allah ya kwanta azaba, kuma Allah ce dan wuta ne. Ka duba ba, ya ci abinci da annabi, ya je haji, ya ɗau azumi da annabi, ya zauna gaban annabi, ya karɓi Qur'ani, amma ya kansa wannan ganganci. Wai magana annabi gaskiya da Allah je bai da azaba, sai Allah ya mata farko mai da shi kafiri, sannan kuma aka kandar da shi a wajen, sannan aka mai da shi dan wuta. Zamansa da annabi ya masa bai masa ba. Kullum abin da ake cewa da bawan Allah, ka kiyaye wancan annabi, shi ba a taɓa shi ne. Mutane har yanzu ba su gano manzon Allah ba. Allah sai ka tattaka Allah, ka tattaka Allah, sai ya ce ba na baka gama gane ni ba Allah. To ai ne tattaka Allah ne, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi, haka ne, ka ƙi zakka, ka ƙi yin haji, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi sata, ka yi da wani, ka saba maƙotaka, ka saba haƙƙin zumunci, ka saba iyaye. Duk wannan dokokin Allah ya tattaka Allah kake, duk Qur'ani ya kawo. Amma Allah in ka ce Allah ai mun abuwa, kuma gano sallan nan kai ake wa Allah ai mun abuwa, duk zan rana ya ma maka Allah a yafe ni, ya ce zo ka yi mu gafarta maka. Amma in ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad, wallahi duk alaƙarka da Allah ta yanki. Na taɓa gaya muku, akwai mutumin da ya zo gun annabi ya karɓi addini, yaro ne matashi. Ya je ya samu baban, sai ce baba, ya ce na gun annabi karɓi addini. Sai ya ce to kaga yanzu Kayan noma na sun nuna. In bar shi in tafi wani waje ka bari na karɓa. Ce baba annabi bai ce kai yaro abinci ba kula. Shi yana ɗora shi akan annabi. Ai shi sa aka ce ko iyaye ne da kai in ba su gano annabi ba lallaɓa suka ganar da su annabi. Dan yanzu matasa inda kansu ya ɗau annabi wasu tsofaffin iyaye ma ba su ɗauka ba. Shi sa to ba a so amma kai ma hawan ƙawara ka baza ma shi. Yayyai uban nan sai ce kai ba ka karɓa ba, ya ce to ka bari zan karɓa. Sai na gama duk harkoki na noma na sannan na gama kai kaya gida na zo karɓa. To ɗan kullum ransa yana ɓaci ina cewa baba abokai na iyayensu sun zama sabiquna al-awwalina, sun zama na farko, baba kai ma ka shiga farko. Yace kaga in ban haɗa kayan abincin nan ba na ka gida ba inda zan je. Sai ƙyale shi. Rannan annabi Muhammad sai ya biyo ta hanyar wajen kawai zai shige, suka gaisa da wannan mutumin. Kawai sai kalli annabi sai ce malam na ga za ka shige kai nan, alama kuma ga kai haka kana da kirki kuma ga ka kyakkyawa da kai. Shi fa wannan ɗan dattijo dattijo sai ce gaskiya ne. Sai ce da manzala ba dan kar sa ka aiki ba, ni ba na kyauta sai na bai mutum aiki. Haji wani mutum shi kuma ba zai baka kyauta ka taka ba, amma in sa ka aiki zai biya ka. Sai ce da annabi ba dan kan sa ka aiki ba sai kai mun aiki dan na so in baka, amma saboda al'ada ta bana bayarwa sai na sa mutum aiki. Sai annabi ce a ai ka sa aiki a yi maka halal ne, ka biya haƙƙin aiki halal ne. Sai ce to a zo a yi mu me za a yi ma? Sai ce wannan gonar za ka yi mata ban ruwa kawai. To annabi shinge ne da mutumin ina da fasaha, annabi da haka zai tsallake shingen sai shingen ya baje haka. Annabi ba ya tsallaka rami, yana haka sai aka ga waje ya baje, zai tsallaka rami, rami ya cike. Shi wannan mutum yana kallo da annabi shiga sai shingen ya tashi ramin ya dawo. Ya kalla annabi ce me aka baka? Sai ce ba komai. To kaga da yana da fasaha, ai annabi sai ya gane ce to wannan ko shi ne ɗana yake gaya mun ne. Annabi da ya ce wannan ce gona da ya ɗauki wannan gugan ya ka zai dulmiya kawai sai ruwan ya taso sama. Maimakon annabi ya tsuguna ya zira gugan, wallahi sai ruwan ya taso sama. Annabi da ya kamfato ya zuba a nan kawai gonan nan ba ko ina sai ta hanya ruwan shiga iki, yana shiga shuka tana girma, yana shiga kan kace ban ruwa ɗaya duk abin da ya shuka mutumin sai ta kai. Sai ce da annabi amma ban taɓa ganin mai iya ban ruwa irin wannan lokaci da ka fito da shuka. Sai annabi ce ai ikon Allah ne. Ya ci ko abubuwa na kayan fawaka sai bi annabi ce malam gonar biyu ce ko za a bi wacce ma. An ya ga wannan ba ta nuna ba. Dan sai yana can kawai sai an goyo baba da manzon Allah. Sai ce a'a me annabi yake gun baba? Ito a guje ina baba kar ka sa shi aiki. Ina baba ya sa aiki ya faro sabon aiki. Eh Allah ya sa mu dace. Allah ya gane da mu. Sai kullum ake so mutum ya gane girman annabi. Wallahi annabi ya shiga gonar zai tsaya ka ji wani abu mamaki. Ya shiga gonar zai ba da ruwa kawai sai gugan ya silmiya. Wannan mutum sai ce da annabi ina so ka mutu irin wancan gashi ka je gugan kuma ya nutse don a da wata aya. Shi wancan yaron da yake wa babansa kashe da yake da karkasa shi aiki yana tsallakowa gonar sai ga wannan mutum ya fidda hannu zai mara annabi. Ka ji wani bala'i. Yana kai hannu sai mutumin ya ɗansa ya sa hannu sai ya mari tabo bayan hannu ɗansa. Ita ne uban ya ce mahaukaci ne kawai. Ya mari uban. Sai ce kamar ni ce marin kamar sai kawai kuma fara. Sai annabi ce a'a ai bai sani ce haba ya Rasulullahi wannan mutum mahaukaci ne. Kai ba da mahaukaci ne. Kai fa wannan shi ne nake cewa ka zo ka karɓi addinin wata. To sai kamar ni na da ke shi ne ai da ka da ke shi da ba ma da kaza ba kace kaza. In ji ɗan yake gaya uban ya ce ya Rasulullahi ai masa abu an ce a'a ai bai shina ba.
Annabi ce to mun yi alƙawari za a shayar mana da ka san shi annabi. Duk da wannan abin da ya ba ya ce ai mun yi alƙawari za a shayar da gonar. Sai ce ya Rasulullah a ƙyale sai a'a alƙawari aka yi masa. Gugan ne ya salle da ya haƙuri ma za a ɗauko guga. Kawai sai ga gugan ya hau kan ruwan shi mutum. Annabi sa hannu yana ɗauko gugan yana zubawa sai gona ta kai irin waccan. Sai ce da manzo Allah, eh mun gode ba amma an mame mu. Kashi eh to shi kuma ɗan shi kuma ya haɗa rai ina hararar uban. Ina cewa ya Rasulullah ai mana afuwa wannan hannun da ya haka na san da wuya Allah ya ƙyale. Eh haka ikan da fuskar ka Allah ya ƙyale wannan hannun zai wahala. Sai ya ce ba duka ba shi haƙuri. Idan na hannun uba ya ce ai ban dake shi ba ya ce wai kai sa kake cewa baka dake shi ba ai dukan wannan ba yiwa to me ne ma da na taɓa shi sai in ba shi haƙuri. Sai annabi ce ƙyale shi ba ko. Annabi ya tafi ya raka shi a ce ya rasu da ai mana abuwa wallahi baba ba shi da hankali ni na san dama mahaukaci ne. To in ba mahaukaci ba zai wannan? Ai wannan aikin mahaukata ne ai. Har a ce matsayin annabi an gaya ma wai ka rinka cewa ai ban da ke shi ba tuko. Ai wannan faɗan ma ai illa ce. An gane dai kai shi ya sai ce baba na ce ma ka ba shi haƙuri ka ki. To wallahi Allahnsa sai ya sa ka wutar kai wasa. Ya ce to ai ban da ke shi ba ba sai na da ke shi ba za a sa na wuta. Sai kira abokan sai ce da Allah za ku yi min taimako. Da Allah ina so zan riƙe baba wancan hannun nasa na dama zan sa gatari in sare shi. Suka ce baban ka ce baban na ba ai na fi kusan sa. Ni dai taimakon da za ku riƙe mun baba kawai. Allah ya zo kawai ga samari sai riƙe shi ce me sai ce ni na ce su riƙe. Sai bayan ba ne zan so ka shiga wuta? Sai ce wai mene na wuta? Ce baka san abin da kai na wuta ba ko? Ko ajiye hannun a dutse. Aka ajiye su kansu abokan suna cewa kai da gaske kake ci wallahi sare shi. Ya sare hannun ya fitar da shi hannun ya yi tsalle a cikin yashi. Uban ya faɗi guda ya ɗauko tsumma ya ɗaure ya ɗaure ya ɗau hannun ya sa a sanko ya ce mu tafi Madina. Ya ce ni ba ni gida za ni. Sai ce me za ka yi a gida? Ga matsala can tana jiran ka. Ya ɗauki uban ya ɗora shi a kan doki shi ma ya hau rungume sai Madina. Suna zuwa Madina sai Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ina zaune kawai sai hango shi ya hango yaron ya san shi ya hango uban sai annabi sauri ya to baya so ma sa ban san me aka yi. Ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi rasulullahi zuwa muka yi mana abuwa rasulullahi wallahi babu bai kyauta mun ba ban ji daɗin abin da ya ce ai bai sani bai ce rasulullahi shi bai fahimce ka ba mun san ka ko nuna ka akai Allah baya bari bari kuma ya ma wannan ya ma haka akan fuska ba ya rasulullahi ai mana abuwa. Ya ce ya na gane sa an ke ce wallahi na dace hannun da ya ma haka na ce kwarai je gaban Allah a dogari wataƙila Allah ya kare shi. Sai manzo Allah ya ce a ina hannun a can kawai ce a ina can kan da ya ce ɗauko shi. Aka ɗauko hannun uba. Annabi karkaɗe yashin wajen ya kama wannan dungulmin da wannan ya haɗa shi karab ji kake kakas kakas kakas. La ilaha illallah. Ba ga mai ɗori mai ɗori ba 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 allura. Annabi ila ka to dan shin bakin sa ya kewaya ya butsuka ya ce jijjiga ne ya jijjiga. Wallahi malam ya koma na gode fa. Da Allah in ba dan ɗan ba uban nan zai samu tsira. Sai ce ya Rasulullahi a roƙi Allah ya mana abuwa. Annabi ya ce to Allah ya yi a bisa kuskure a bisa rashin sani Allah ya masa abuwa ka je na yafe maka. Sai ga Jibrilu ya zo. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka ai ba kai ne da kanka ba. Allah ce haƙƙinka ka yafe shi kuma Allah bai yafe haƙƙinsa a kanka ba. Ka ji ba annabi shi sa kullum ake cewa an kana wani tunani ka daina shi Allah da ibe annabi girman shi yake kishin riƙe annabinsa. Ka ji ba? Sai wannan yaron ya ce ya Rasulullah ai dama na san wallahi da wuya a samu abuwan nan saboda duk wanda ya kallace ka ya nuna ka da hannu ma Allah ba ya ƙyale bare ya ɗaga hannu a ransa ya kaddara zai je ma kaza. Rasulullah afuwa za a yi Allah ya kallace kai mana afuwa.
In ya kalle ni da baba dama kawai wuta ce, amma in ya kalle ka watakila sai a mana abuwa. Annabi kuma buɗe ce to Allah kar a kalle su, Allah ni za a kallata. Sai ga Jibril, Allah ce an kalle ka, me kake so? An kalle shi ai. Ka ji matsayin wanda Allah an kalle ka me kake so? Yace to Jibril ina so a musu abuwa. Allah ce ai ya kalle ka, abin da ka dama ka musu kawai shikenan. Sai annabi ce to an masa abuwa, an yafe ma, Allah ya yafe maka, ni ma na yafe maka, ga Jibril shi ma ya yafe maka. Sai annabi ya sa hannu ya shafa kan uban haka, ya shafa kan ɗan, za su juya sai ga Jibril. Allah ce tun da ka shafa masa kai to ya bashi aljanna. Ka ji ba? To dan Allah ba dan da annabi ba da wancan yaron ya zai to baya wa annabi hawan gawara. Shi ma wannan ɗan Allah ya bashi aljanna. To kaji shi sa kullum ake cewa shi annabin nan ka zauna da shi lafiya. Ka ga yanzu ga wannan Nu'manu, aka ce Nadar ibn Haris, aka ce Nu'man ibn Haris, duk sunansa ne. To ka ji fa abin da ya Allah in magana annabin nan daga wajen ka ne gaskiya ce, Allah ji ni da azaba. Ka san mutane ba su iya magana ba wasu. Duk irin waɗannan duk mun gan su yanzu suna irin wannan shirman magana. Mutum ya fito ya kalli kimar annabi sai ya jefa wata magana da bata kamata ba. Allah ya ce min Allah zul ma'ari. Wannan azabar ta fito daga wajen Ubangiji ma'abocin matattakala. Ma'ariji. Matattakala shi ne ai mi'raji ake cewa. Shi ne ma'ariji. An gane shi ne matattakalar da za a hau a je inda ake buƙata a hau. To Allah ya ce wannan azabar daga wannan wajen ta zo daga gun Allah ma'abocin al'arshi ake cewa. An gane na'am.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Masha Allah. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa wannan matattakalar zuwa ga Ubangijinsu, wa ruhu ilaihi, hadda mala'ika ruhu aka ce Jibrilu ne, aka ce mala'ika ruhu daban ne, ka san akwai wancan daban, an gane wanda na taɓa bayaninsa. Shi mala'ika Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna girman annabi Muhammad, ya nuna martabarsa da buwayarsa da isarsa. Annabi Allah ya nuna mana annabi shine musulunci in baka sani ba. Annabi shine addini, annabi shine imani. In ba shi ba musulunci, in ba shi ba addini, in ba shi ba imani. Da aka tsarin da Allah ya masa a khaliqu zarra, sai Allah ya kirkiro arwahu na annabawa 124,000, amma jikin annabawan Allah bai kirkira ba. Ka san arwahu Allah ya fara halitta, sai saki arwahun a hijabun al'izzati, ruhin annaba ina ta yawo. Sai Allah ya kirkiro arwahun manzanni 312 bar da ruhin annabi Muhammad. Allah ya buɗe hijabun jabarut, isa ke su a nan suna ta kiwo a cikin ruhi, amma ba a jismiyar jiki ba. Allah ya kirkiro arwahu tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa a gaba. Da Allah nan duk mun girmi duniya. Amma a ruhi, a jiki ko sai da aka yi Adam da Hawa Allah ya tura kowa gidansu. Ba haka ba ne? Lallai kowa Allah ya tura mu, kowanne Allah ka tafi ƙasar ku, ja ku, dangin ku, ko kala kala kowa Allah ya wannan. Amma a ruhi Allah ya halicce mu tun babu duniyar nan da za a zauna a cikinta. Allah ya rubuce hijabun alƙahar isa ayan adam gaba ɗaya a cikin ruhi. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin aljanin nan Ifritu har izuwa aljani sahari maridi. Arwahunsu Allah ya buɗe jabarut aka saki arwahunsu a nan. Allah ya ƙirƙiro tun daga ran mala'ika Jibrilu Har zuwa wani mala'ika da aka ce ruhu, shi ruhu ɗin shi kaɗai ne a sahun saran alkiyama mala'iku suna sahu, amma saboda girmansa shi kaɗai ne a to akwai wani mala'ika kuma tun daga kan Jibrilu har zuwa mala'ika ruhu. La ilaha illallah. Mala'ika ne annabi Muhammad da ije mi'raji, ije al'arshi ya gani ce kai ruhu, ice na'am. Ka ji wani suna. Yace na ga mala'iku iri-iri, ban taɓa ganin mala'ika mai yawan kayuwa irin naka ba. Da Allah kayuwan ka nawa ne? Wallahi ya Rasulullahi ne kaina ban san adadin kaina. Annabi ce Jibrilu an san adadin kayuwan sa? Yace eh, Allah ya rubuta a cikin lawhul mahfuz Allah Allah. Adadin kayuwan wannan adadin farkon mutane tun daga Adam zuwa ƙarshe so bakwai. Kansa shi kaɗai in ya faɗi gaban Allah kirmi ya sujjada daidai take kayuwansa da mutanen duniya farko da ƙarshe ninki so bakwai. A shi sa Allah ya ce da Annabi Muhammad ya ce da duk bayina irin wannan kawunan na ba su a faɗi gaba na a sujjada, Allah ya ce ba su ƙara ba, ni ban ƙaru ba. Yadda suka same ni Allah haka take Allah. Wannan harafin ana ƙara shi alif lallan ko ana ƙara su haka na gan su. Allah ce ni ba na ƙaruwa, in an bauta ba na ƙaruwa, in an saɓe ni ba na rabuwa, inda aka samu ba ku Allahu haka nan kuma nake Allah. Bisa kowa Allah ce kowa kawai ka zo in baka abin da zan baka. An gane? To Allah subhanahu wata'ala waɗannan arwahu da ya tara don ki nuna girman manzon Allah ba kamar sa a cikin su. Kowane arwahu ya haɗu, annabi ne baya ciki. Sai Allah ce da ruhun manzon Allah fito daga nan je ka cikin waɗannan bayan na kai ma shiga. La ilaha illallah. Manzon Allah ba a ruhi ya to kamar cin ruwa ba. Ya danne duk wani arwahu na mala'ika na annabawa nan aka yi. Allah ce ilimi na ya raga ku sani ba in tambaye ku alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, manzanni, sauran azas, shin ba ni ne Ubangiji kuma? Aka shiru sai ruhin annabi Muhammad sai i zuhuri a sunansa az-zahir, sai Allah i buruzi a sunansa az-zahir. Annabi ya leƙa ce bala anta rabbuna, ya ce ai kai ne ubangijin namu. Allah ya ce na sani a sirrin zati na, in na tambaya ka fadita ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. To annabawa da na sa ka a cikin su ba za su iya riƙe ka ba, manzanni ba sa iya riƙe ka, mala'iku ba sa iya riƙe, manzanni mala'iku ba sa iyawa. Je ka cikin jonin ka inda zai joni da kai ka joni da shi, ya faɗe ka ka faɗe shi, ya haskaka ka ka haskaka shi. To ka ji matsayin annabi Muhammad. Da Allah ne wannan matsayin da Allah ake maka goma shi yaya annabi sai fita daga nan sai ya tara sai ya tunkari la ilaha illallah iyana. Sai wannan ha'un din da annabi ya fita ya tafi gun aruhi, sai ha'un din alif lallan, to wannan hakurin sai i buɗe ya tsoye faɗi ruhin annabi sai shiga. Ina shiga sai Allah ya ɗauko kun fa yakunu kana fa kana kana, ya sakandamantar da ruhin annabi a cikin ha'un ɗin. Ya sakandamantar sai ya tura lallan ta baya, lallan ta karɓa, ta sakandamantar sai ta tura alifin tabarida, wanda shi kewaye sunan Allah. Alifin tabarida sai haɗiye ruhin manzon Allah. Yana haɗiye in sarrafa in sarrafa sai mulmula shi sai fito da abu guda huɗu daga cikin alifin sunan Allah. Sai ba da lallan, lallan ta bai haƙuri sai Allah ce duk muka halata. Muna kallo sai muka ga me ya fito, mun jaye hasaɗe mun jaye dal. Eh, ba wato mimun haƙun mimun dalo. Sai aka ga sura ta fita la ilaha illallah Muhammadu iyana. Sai dalin ta rinka aka Allah ya dungure ta da kun sai ta ce rasulullahi. Sai Allah ya ce za mu fita shiga cikin musulunci guda biyar. Ga ɗaya ya fito. Kuma Allah ce wannan sunan nawa ne na haɗe shi da naka kuma nawa ne ni kaɗai. Shi sa ko mutuwa ka zo yi in ka nemi Allah ya ƙi ko ma kan annabi Muhammad. Wallahi ai mun gani kansa ai.
Sa'ad da ya zo rasuwa, kumfa tana fita a bakinsa. Annabi ce, Umar, Bilal, ku je ku lakana Sa'adu la ilaha illallah. Aka je tamkar bai san ta ba. Suke suke sai mu kyarketa yake ƙarshen lafazinsa sai ce Muhammadu Rasulullahi. Sai aka ɗauke ransa, sai suka miƙe tsaye, bai cika da imani ba. Sahabbai suka dawo wajen annabi. Ice ya Sa'adu? Suka ce kai ya Rasulullahi, wallahi kalmar nan kamar bai taɓa sanin ta ba. Kawai dai ƙarshen mu'amala kai ya faɗa ya mutu. An gane ai, sai ga Jibril ya zo daga Rabbil Alamina. Allah ce a gaida kai, da Sa'ad ya ce la ilaha illallah ma ba za ta yi shi ba. Amma tun da ya fati kana rumin sa, Allah ce ya gafarta mai, ya gafarta babansa da babansa adadin harba Muhammad Rasulullahi. Kina ganin na ce in kana ba Allah yi ko babu ma. Allah wallahi me ba annabi. Kake wani tunani a kwakwalwarka, shi annabi shi ne muradin Allah a gunka kai ba ba. Ba na gaya ma Allah ce baya karuwa da komai ba, amma sai tura annabi ce gashi nan. Wallahi salatin nan da kaje ana yi, Allah ina yi. Sai ran alƙiyama Allah zai fito da yanda salatin yake. Ni ma na samu ɗan gutsire na samu dan ba zan faɗe shi ba. Allah wallahi Allah zai Allah da kansa ‘yan uwa wallahi madadi yake samu a jikin salatin annabi Muhammad. A tasarrufin kun kurkunu ka san dai sama da ƙasan taro Allah bai karu ba. In an saɓe shi bai ragu ba, inda yake haka yake. Amma a jikin salatin annabi akwai wani sinadari da shi Allah kansa yake samu madadi a jikinsa. Amma sai ran tashe sai in ɗauko salatin. Muna cewa Allah kai salati yayi, to shi kuma ya yake kallon annabi ya masa. Wannan mu yake cewa Allahumma salli, Allah kai salati. Ko yanzu ka ce Allahumma, zai ce da an salli ki salati, zai ce nawa? In kai ɗaya sai ma 10. An gane? In kai 10 sai ma 100. In kai 100 ma 1000. Dubu kaye ka samu aljanna a awa ɗaya. To salatin da Allah yake shi akan kansa a sirrin zatinsa, ikalli annabi ya gaya masa salatin wanda ba wani mai isa shi ba. Wallahi in ka ji sai ka ji wani ɗan motsi a jikinka. Ina da ɗan shashin sa yana nan, kuma kun bai ƙone ne a jikinsa, inda Allah yake tasarrufi da salatin, yake tasarrufi da shi, sai ce shi sai ce mala'iku da ni ku zo mu salati, masu imani ku zo ku taya ni. Wannan abin da Allah yake, dan uwa ka tsaya basirar ka ka buɗa ta. Wallahi ka tsaya ka buɗa ka fahimci ma wannan gun kawai. In ka fahimci wannan gun ai ka samu nasara, ka samu dacewa. A ce Allah bawansa ne amma ba bauta kowa, ba ya kowa aiki, kowa shi yake wa, amma ine wa annabi Muhammad. Wannan bai shi ma aya ba, ai ya shi ma aya. Kuma duk inda Allah yake so a faɗa annabi haka Allah yake so a faɗe shi. Kuma al'umma manzo Allah ba sai mu ta godiya ga Allah ba. Allah ya ba mu annabi kyauta, kuma i ba mu garaɓasa, aka ba mu abubuwa iri-iri a tare da annabi. Duk abin da kai manzon Allah sai Allah ya ninka maka ko me shi. Ai kaga mun ji daɗi. To shine dalili. Saboda haka Allah subhanahu wataala kaga sai fidda wannan guda ɗaya na taɓa faɗa. Da ya fidda wannan shika-shikan musulunci guda ɗaya ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Allah ce to da kai za mu tafiya. Wannan kalmar duk inda aka faɗe ta, aka faɗe ka, za a faɗe mu, in faɗe mu za a faɗe ka. Ba wani abu da Allah iya da ka sarrafa ba a ƙudurarsa ba annabi babu shi. Ni dai ban san abun ba. Ko wajen ibada ko wajen ambato, dole in wata kalma ce kake so ka faɗa ta ɗaya, annabi ne ce ga inda za ka faɗe ta. An gane? In dai ba Qur'ani za ka ja ba, to duk kalmar da za ka faɗa ta addu'a daga bakin manzon Allah ta fito. Saboda shi annabi shi san Allah ya san yadda ake roƙonsa. Har na taɓa faɗa, na ce a nan wajen Allah sai ce za mu fidda sallah daga kalmar shahada sai me? Ba sai sallah ba? Da Allah ta sai ce sallan ma a jikin annabi za a bata. Na sha faɗa. Har nake cewa duk a Ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim ba inda Allah ya ce kai sallah raka'a bi irin wannan sallar da muke, duk Ƙur'ani ba. Haka a zuhur babu irin wannan wacce muke, haka la'asar, haka magariba, haka isha'i.
Wa ya tsara sallah? Annabi Muhammad. Na ce azumi ne na uku a Ƙur'ani, ba inda Allah ce kai azumin Ramadan 30 ko ba ɗaya. Wannan ya tsara shi Annabi Muhammad. To kai wannan annabin da ake bashi ya tsara farilla, kai shi ne fa darakata abun Allah, shi ke tsara Allah abubuwa. Allah shi ke tsara Allah abubuwa. To ai duk abin da Allah ya ce ayi kaza sai ku haka. Shi Allah sai annabi kuma ya fito da abun haka. Haka fa karatun yake. Saboda mai Allah ɗaya yake ina so ka tafi da bawansa. To yasa kullum ake cewa kai ka tsaya ma ka nutsu, ka ɗauki Ƙur'ani kai tadabburi a cikinsa, ka gano abubuwa iri-iri wanda Allah ibe annabi. Ai annabi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne. Amma shi a sama ko a ƙasa Allah irin annabi ƙwaya ɗaya tak bai masa kini ba. Wannan ko yake da wannan matsayin a ce duk inda za a motsa, na taɓa gaya muku, wallahi a duniya ba a taɓa kiran sallah an wa Allah sallah ba. Kalli annaba, ba wani annabi da ya taɓa kiran sallah ce Allah. A'a. Annabi Ibrahim ne da ya gama gina Ka'aba, sai Allah ya ce ya kira. Da ya tashi sai ce Allah, sai ga Jibrilu. Allah ya ce kanka ce aka ba. Yace Jibrilu saboda me ya ce in kira? Ce a sai ce kai kiran haji. Wa azim bin nasi bil haji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin amir. Sai aka ce kai. Ba wani annabi a duniya da ya taɓa kiran sallah ko almajiransa suka yi kiran sallah ko sahabbansa aka yi wa Allah sallah, duk duniya ba. Sallah sungul ake yin ta. Ba wani annabi da ya taɓa tsaya gaban Allah ya iƙama irin wannan iƙamar da muke, wallahi kawai da an tare da Allah ba kawai. Wallahi sungul ake yin ta. Ba annabin da ya taɓa zama gaban Allah ya tahiya irin wannan da muke. Ai dan ka gano shi annabi, Allah ya tattaro ilimin kawai sai tura masa. An gane ai. Tahiya ba wannan bai mai ake a baya. Subhanallah, subhanallah. Allah kawai sai ya canja ta. Subhanallah ba sunan Allah ba ne? To Allah ce a canja ta, aka canja ta. Aka sa annabi Muhammad a ciki. Sahabbai suna zaune sai suka ce ya Rasulullah, me za mu yi ilan? Mu sanar da kiran sallah wanda da an faɗa kowa ya alwala a zo a yi Allah bauta. Sai ce gaskiya ne. To ku ba da shawara. Sa'adu sai ce to ya Rasulullah, da ni dan farauta ne. Kuma na yi zurfi a farauta, amma da aka aiko ka sai na bar kayan farautar na biyo ka a dasa Allah la ilaha illallah. Ya Rasulullah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busar ƙahon barewa. A bani ƙahon barewa in lokacin sallah ka faɗi adadi ni kuma in rera. Sai annabi ce a'a, Yahuda ne za su yi busa. Kar ai. Sai wani ce ya Rasulullah, a bani ƙarfe in hau saman dutse in kaɗa ƙyalan ƙyalan da an ji a ta ce nasara ne za su. Wancan su a haɗa wuta ya ce majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Ya Rasulullah, ba mu shawara, ya ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kira sallah. Wannan kiran sallar da muke ba Qur'ani ba ne, ba hadisin Annabi Muhammad ba ne. Mafarki ne na sahabbai. Akwai Umar bin Khattab, akwai Abama Haruza, akwai Ibn Aqram al-Ajalani, akwai Abdullahi. Waɗannan suka mafarki an ɗauke su daga Makka an kai su Madina. Kowanne a gidansu yana kan shimfiɗarsa. Iga yana ɗawafi, ana cewa ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i. So huɗu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kowanne ya farka. Aka zo aka yi sallah asuba. Umar bin Khattab ce ya nabi rahmatu, wallahi jiya an ɗauke daga nan Madina an kai ni Maka ina dawafi, sai ya karanta wannan kiran sallah. Annabi ce kai kiran sallah yayi. An girmama Allah, an zo an kaɗaita shi da abin da Allah yake so. Sai ga Ibn Aqramal Ajalani shi ma da irin wannan, annabi ce kun yi ɗaya da Umar, sai ga Abdullahi kun yi ɗaya, sai ga Abama Haruza kun yi ɗaya da Umar, ina Bilal ibn Rubahi? Aka ce gashi, annabi ce ku yaƙuri a sanar da shi na da murya. Aka sanar da Bilal. A zuwa ce sai annabi ce rero abin nan. Kiran sallah kenan. Ya wuce Allahu akbar. Ya faɗi kamar inda na faɗa ɗazu. Wallahi mutanen Madina wani ma yana gona, wani ito a guje kafa mata, duk mata aka furfuto daga gidan aure aka zo aka cika a masallaci. Annabi ce a nan kuma masu na dai a firgice ka ce wallahi Rasulullah mun ji wani kira ba taɓa yi ba, mun da ta tashi alƙiyama ne muka ce ba mu gudu wajen ka.
Kaga kenan yan uwa, ko bala'i ne bala'i, in ka zo farfajiyar annabi wallahi bala'i an yi maganinsa. Suka zo nan sai ce to ba tashin alƙiyama ba ne, kira ne na sallah aka same shi. Saboda haka duk wanda iji wannan ko me kake haramun ne, Allah ya haramta ma shi ne fa yake a rubuce har yau. In dai ka ce Allahu akbar ko karatun Qur'ani tsaya da shi, shi ne ba aiki sama da shi. Duk abin da kake ajiye shi gu ɗaya, ko noma kake in kai fatanya haka aka ce Allah kar ka ja ta fata tashi ka togon Allah. Allah in ka mutu a wannan kan shahada. Aka zo aka yi sallah, bayan an yi la'asar ta zo annabi ce bila a kuma yin abin nan. Da ya ce Allahu akbar sai ga Jibril ya shigo. Ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, wannan kiran sallah kuskure ne, ai ba daidai kuke ba. Annabi ya canja idan sai kaɗa tamkar ya hango da na yaƙi ta faɗo bai shirya ba. Ce Jibril, mu bayan Allah ne masu karɓo gyara, ba ni gyara in gyara. Ya ce ai da gyaran nan Allah ya ce a gaya ma dan me ake kwaɗa ma kira bai ga sunanka da nasa ba. Daga yau ya ce kar a kuma kiransa duk wani gun da za a yi sallah in ba a jona ka da shi ba. Mai kiran sunanka da nasa ya haɗa a yi sallah in ba kai Allah ya ce ba ya buƙatar kiran sallah. To ka ji yadda Allah yi wa annabi Muhammad. Ai Allah ne turo a sa sunan annabi. A cire na Allah guda biyu a sa naka. Annabi ce to Jibril ni ko ce Rasulullahi a sama ne ba aka san ka nan duk ban san ka ba nan. Ce mala'iku ne suka san ka ba ka da sakan ɗaya a sama sai mala'iku su ne ma hidima. Wanda yake da wannan matsayin abun Allah, Allah gafarta mala. Mu ba dole al'ummar sa mai ta ƙoƙari ba. Aka zo aka sa sunan annabi a ciki. Sai su munafukai suke cewa to shirka ta fara shigowa. Kasan munafukai suke cewa yanzu a cire sunan Allah kuma ya ce shi kaɗai ne, to don me aka jona shi a faɗi Allah a faɗe shi? To ka gani bisa duk irin waɗannan mutane zaka suna ba su gano annabi sai su rinka zuwa an da annabi kaza. To wa'incan su ma haka suka faɗa. Ga su da annabi ba da yake munafukai ne suka ce an yi shirka tunda an ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ma an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yadda aka yi imani aka jaddada shi ma an yi imani an jaddada. To wanda ya ce iya halice shi ya ce a saka shi. Kuma duniya ta karɓa. Yanzu wani masallaci ne za a kira sallah ba annabi ko akwai shi? Babu shi. Da kaya ma sai mu ce kai sauko ko mu da ke ka. Wallahi ka cire mana annabi dan me za ka mana kiran sallah? Ba kai mana kiran sallah duk duniya ta yarda sai an saka shi. To aka zo iqama. Iqaman nan ba a taɓa yin ta a duniya wallahi a gaban Allah wani annabi an yi ta an yi sallah ba. Amma sai ga Jibril Allah ya ce a gaida kai. Ya ce to ka tsaro wani abu kai a kanka kan a tada sallar sai an yi shi sannan sai a shiga sallar. Sai ce Jibrilu kamar yaya? Sai ce to a ce in gaya ma haka na san ka sani. To Jibrilu kamar ya za a tsara su? Sai Rasulullahi ni ka ga tafiya ta kawai sai suna ne tafiya su. To an san annabi ya sani me zai ce da annabi? Ba a ce zo ya kawai ka tsaro. Annabi tara sabon ce to Allah ya ce a tsara iqama. Ya za a suka ce ya Rasulullahi kai kaɗai ka sani. Annabi ya kai ya kawo saboda shi baya so ma ya faɗi kansa. Sai ce to mai da ita na kiran sallah. Allahu akbar Allahu akbar sai da aka yi tsawo. Annabi ya daidaita kafaɗin sahabbai, ya daidaita kafafuwarsu, ya koma buɗe haka da idansa, ya gare ras kowa ya hau inda yake so. Sai ya ce irin wannan sahun Allah ya ce da ni ai. Ya ce to za mu yi iƙama ko kuma duk ku ci. Annabi ya rero ta Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma cewa ashhadu an la ilaha illallah la ilaha illallah Allah. Sai ya ji Jibril ya riƙe hannunsa. Allah ce kanka je aka ka ji ba. Ya ce Jibril saboda me? Allah ya ce da kai za a yi tafiya ibadan nan tun daga farko har ƙarshe Allah ce sai an saka. Mai faɗa ya faɗa ya sallah, mara faɗa ya bar sallar. To kai Allah ya nema wannan tagomashin, ai wallahi iya nan kawai na san annabi baka masa abun Allah. A ce dai Allah tsarki irin nasa ya ce da wannan bawan zan tafi. Kuma duk duniya ta karɓa. Ko ban da hankali Allah ce kai wallahi sai na yi hankali. Ko ban da hankali na yi. To ka ji ba?
Allah ce ka cire sunansa guda biyu ka sa naka kai. Allah ya ce a kwaɓa sunansa a sa na bawansa. Aka cire na Allah aka sa na annabi Muhammad. To kaji fa aka cire shi aka sa nasa. Iqama ta daidaita. Sai aka sanar cewa duk wani masallaci na duniya ko ina yake sai ya yi kiran sallah in dai sunansa masallaci. In ka gaba ai bana lura ce a ce ba ladanai, ka gane? Amma in dai da lada ne, annabi ya ce duk masallaci ai ma kiran sallah. An gane? Sannan iqamar nan dole ma in ba ita ma ba za a yi sallah ba. Ko kai kadai dan Allah in nuna ma sai da annabi kullum sai ka faɗi manzon Allah. To yi iqama in kai kadai za ka yi sai ka faɗe shi, in jam'i ne sai ka faɗe shi. Wani waje na ce wai an ce la ilaha illallah kai a ce Muhammadu rasulullah. Wannan hauka ne ai. Ba jonin ta ba ne, a haɗa ba suke. Haɗa suke. La ilaha illallah ba shi da ƙarshen ta ba, to me gaba? Muhammadu rasulullahi. To dan na faɗi wannan menene? Ne malam shi ta jangwale jangwale. Allah sai kun kashe wannan sai su ɗauko wani abu zai kunkuru ku rasa ma dalili. Kullum Allah yana cewa ku haɗa kan ku zauna lafiya, kowa ya fahimci abin da ya fahimta, a zauna lafiya, duk al'ummar annabi ne. Amma wancan ya zo ya ɓallo wani abu ya turo maka, abin da ya turo ba sai kai magana a kansa, ba dole kai magana ba. To shi sa ala ayyi halin wasu abubuwan sai gani ba a so a yi, amma fa sai an yi. Aka zo aka yi wannan, aka zo tahiya wannan ta sallah, tahiya ana yi ba a yin ta. Shi ma annabin abin da ya fara subhanallah subhanallah bakwai tara ya danganci da liman sai a yi sallama. Sai Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan tahiyyar matan subhanallah a jire ta. Kaga an sa shi a kiran sallah, an sa shi a iqama, to a gaban Allah ma sai ka sa shi. Dan Allah ya nuna ma farko da ƙarshe da annabi za a yi tafiya. Kai kuma matsayinka na musulmi, kai ina ruwanka ma? Au mai daɗi annabi na Allah yana ta koɗa min shi, ina ta baki daraja, ba daɗi zan ji ba. Aka yi mi'raji da annabi Muhammad. Da aka yi mi'raji da annabi aka kai shi inda zai karɓo wannan a fitar da tahiyyar ma, sai da aka yi hijabun fardaniya. Hijabun fardaniya, hijabun da daga nan ba komai kuma sai Allah. Wai shi ne hijabun kaɗai ta Allah. Annabi ice gun ya shiru. Fa zanantu anna man fis samawati wal ardi qad matu illa ana. Annabi ce wallahi ne zata duk duniya ta mutu. Sama ta mutu, ni kaɗai ne mai rai. Gun ya shiru. Yace Abubakar inda aka kai ni ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, ba sama ba ne ko ba ƙasa ba ne. Ka taɓa jin gugu? Mu a ƙa'ida an kai nan ka tafi sama kawai. Ko can ba sama ba ne, saman saman sama ne. In ko ya shige sama ta bakwai to ya tafi wani waje daban. To ka ji ba? Manzo Allah ya ce aka yi nan ice Abubakar wajen ba lokaci a wajen. Ba saka, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Me ya canza me abun la ilaha illallah? Annabi ce kawai ina nan sai an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi. Ce sai na bar koren hijabi yana, sai wani farin hijabi yana, annabi ce sai na hango tsakiya, tsakiyar da ya hango a nan Allah yake. La ilaha illallah. Duk wani fada, duk wani hijabi sai da annabi ya kure shi ba, ya gama kare shi tas. Sai ji an ce ya Muhammad ya Ahmad kudu minni ana rabbuka. Shigo. Annabi ya kalli gun yana hayaki hayaki, yana tirritin ruwa ya ya gonye dam dam. Eh, kuma a nan Allah yake tun in tsoron Allah yana go. Kai annabi wasai Allah gafarta malam ya ji an ce shigo kusanto ni, ya ɗauka ba kawai sai zira abu. Yace fa na da ne rabbi thaniyan, Allah ya min kira ne ce kuɗin dan shigo. Da ya sa kafa sai ji yi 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 hijabi kawai rufe kansa da kansa ke ya zama daga Allah sai annabi Muhammad. Sai da ya taku bakwai a fadar la ilaha illallah. Yace ya rabbi aina ana, Allah ni nan wai a ina nake? Sai ce ya Ahmad an tafi bi zatil unsi, kana kan shimfiɗa ta kudura wacce ni Allah zan ma hira, za mu hira da kai.
Annabi ce fa ahawaitu an akala an ali, sai na kan koya takalma na. Fa na da ne da ya Ahmad da akuma ba sa gabanka dus ala ne sadina fa kada atakar dauna. Ta koshe fiɗa ta la ilaha illa da takalminka da kai da takalmin Allah duk na tsarkake ku. To wanda aka yi ma wannan matsayi dan Allah ko zuciyarka bata san shi ba, ai ka san shi. In bata karɓe shi ma ta karɓe shi. Ka ji ba wajen ba kake tunanin kafin ne ko tayil, Allah ne ita jalli kawai. Ai da ake cewa harshen Allah, ai inda gun yake kawai Allahu ne. Allah ne ya tajalli abu. Annabi da i Allah ya ce ma wannan kawai sai annabi zai durkusa haka, sai Allah ya ce kar ka durkusa. Ni Allah ya ba durkushe nake ba. Ni ba a zaune nake ba, ban da mazaune ba a tsaye nake ban da kafa tsaye ba. Ba a kwance nake ba a nan ban da dama, ba a hagu bari mu kwanta, ban da baya ko rigingine, ban da gaba ko da ciki, ban yi da ka ko tsayuwar wata. An gane. Ice ya rabbi kaifa anta, Allah to a yaya kake? Sai ce ya Ahmad za ka gani a yanda nake cikin yanda nake a inda nake a ƙaƙa nake a yanda nake cikin yanda nake, za ka gani a yanda nake. Ka ji ba Allah ina dai annabi Muhammadu. Amsa. Ka ji wannan magana. To da Allah ya gaya manzon Allah wannan alaihi salatu wassalam, sai Allah iso i tajalli da annabi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai zara hankalin annabi, izara zuciya, isa man magana isu. An gane sannan imayan masa. Saboda za su zance da Allah, Allah bai da zuciya, Allah bai da hankali. To ai ka san shi Allah akwai sifofin da ba nasa ba ne, ko ba haka ba ne? Shi annabi ya tafi a jagoran masu imani, ya tafi a jagoran masu musulunci, ya tafi a jagoran masu addini. Shi Allah ba kafiri ba ne, shi Allah ba musulmi ba ne. Ba shi da zuciya, ba shi da hankali. La ilaha illallah. Me wannan sifa Allah za ta wani in ba annabi ba zai tunkari nan wajen. Ba ka isa ka tunkari nan wajen ba. To dan Allah dan annabi wanda Allah ya ba shi wannan mazaya, wannan daraja, ai sai dai a sallama ma kawai. To kaji Allah subhanahu wataala sai mai masa, ina mai masa, sai annabi ransa ya ba shi ba iga nan ya take. Kai kai dan iga sama sai gaba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ita ne shi ma ba annabi Muhammad. Da Allah ya shiga jikinsa sai ce in fara asa kanka ya ka sai ga Muhammad kawai. Shi ma annabi sai ga Muhammadu Muhammadu. Ikan nuna ma ga annabi Muhammadu annabi duk inda ya kalla annabi Muhammadu yake gani. Ikan ne kasa ma iga annabi kuma annabi Muhammadu irinsa shi ne. La ilaha illallah. Shi yasa kullum ake cewa ka karanci annabi a tauhidi. In baka san shi a ba shi yasa wannan suke tari ba. Ai rashin sanin annabi ne Allah ba. In ka san wannan Allah a tauhidi sai zuciyarka ta nutsu. Amma in kai ma ɗaukar ɗan gidan wane ne ayya an samu matsala. Ai ana matsala take. To wannan Allah ya kai shi wannan fadar. Wallahi komai da igani a gun kansa yake gani. Igun ya zame maka kamar mir'ata, kamar mudubi. Kawai shi yake gani. To da Allah ya so su yi magana sai wancan annabi Muhammadin ya shiga jikin wancan. Wancan ya shiga wannan kawai suna har haɗewa suna haɗewa suna wuf sai shiga jikin annabi. Suna shiga sai annabi na sai ga Allah to a gabansa. La ilaha illa faɗi zai shiga da Allah ya dago shi. Yace ni ne Allah da na ɓoya. Ka tona ni ka leƙa ka hankata ka yaya to gani. Allah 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 gaba mu da ƙaunar annabi. Allah Allah ya Allah ya mata wala. Allah masu irin wannan matsayin sai aka ce annabin kai. Da Allah ba za ka yi murna ba, ba za ka ji daɗi ba, menene ka gano illa a shashinsa? Babu, inda Allah yake yi da shi na kai ma kai ina wata magana. Ai ba kai ba komai, abin da za ka yi kawai ka ƙaunace shi ka so shi. Ka ji shauƙi da an taɓa shi ka ji an tsikari ka bi ɗinka. An ɗan taɓa ma hanta, an taɓa ma zuciyarka, ka ji daɗi a ranka. Haka manya-manyan annaba suke manzan Allah. Na gaya muku wallahi Jibril in ka kallace shi zunubin shekara 80 aka ɗauke ba. Shi kuma so yake kalli annabi Muhammad.
Kai Allah ya baka kyautarsa, ba wani annabi da aka ce in ka ganshi a mafarki shine sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ya saka muku.
Mun gode.
Ce gashi nan ku ganshi a mafarki, in kun ganshi a filin ka ganshi, kuma in ya baku a mafarki ya bani.
Muhammad.
Ai dan me dan ai tai mana ta goma shine.
Mun gode.
To in yanke maganas,